الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 20 ga watan Almuharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1437, daidai da 2 ga watan Nuwamba shekara ta 2015. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ibn Taimiyya da muke gabatarwa sakamakon ƙarƙare karatun Manzumatul Lamiyya da kuma niyan sa wani littafi wanda shi Ibn Taimiyya ya rubuta a matsayin muna littattafan guda biyu muƙaddima da tarihin wannan hamshakin malami. Kuma mun ɗauko wannan tarihi a cikin littafin Rijal Fikar wadda a fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda muka sha bayyana ma 'yan uwa da cewa Ibn Taimiyya ba gama garin malami ne da mutane suka saba jin labari ko ganin ire-iren waɗannan gama garin malamai ba. Shekul Islam wani malami ne, soja ne, ɗan kawo sauyi ne, a taƙaice ɗan gwagwarmaya ne, wanda mun ji irin ƙoƙari da jajircewa da gudunmawa da ya bayar wajen yaƙan waɗannan Tattarawa waɗanda suka zame ma musulunci alaƙaƙai a lokacin da suka yi ƙarfi, suka kafa gwamnati, suke bin garuruwa na musulmi suna shafe su. Ibn Taimiyya ya tsayo tsayuwa irin ta daka har zuwa sanda Allah madaukin sarki ya ba da nasara a kan waɗancan mutane ɗin. To da gama da su ba zama ya yi ba, ya ci gaba da inkarin bida'a da tagayyurul munkarat. Sannan sai jihadun ma'al mulhidina wal mufsidin. Ibn Taimiyya ya tsaye wajen ga ya yaƙi waɗanda suka wuce gona da iri da haifar da ɓanna a cikin addini. Wannan aiki da Ibn Taimiyya ya tsayi wajen yi, kusan duk mutumin da ya san al'adan 'yan bida'a da kuma al'adan 'yan ta'adda da irin ɗabi'un mulhidai in ya san su, da kuma waɗanda suke ifsadi a bayan ƙasa, ya san duk mutumin da ya tsayo zai riƙe hannunsu akan wannan ɓanna nasu, to ba zai kwashe da daɗi ba. Kusan dalilin da ya sa kenan da yake malamin da ya rubuta wannan tarihi ƙwararre ne, da ya zo sai ce inkarul bida wa taghayyurul munkarat, kamar yadda muka yi bayani a karatun da ya gabata. Gaba na gaba ya ce jihadun ma'al mulhidin, sai ce wal mufsidin.
To idan ka kalli waɗannan ababe guda biyu kuma ka karanta wahalhalun da Ibn Taimiyya ya sha a lokacin da sarakunan gargajiyan wancan zamani suka darar mashi, za ka ce ya cancanci ya ɗanɗani wannan kuɗar. Sau da waɗancan 'yan bida'a, kamar yadda muka ambata a baya cewa mafi yawancin sarakunan ma 'yan bida'an ne, kuma waɗancan malamai su ne malamansu. Sannan duk gwamnatin da ba Allah maɗaukin sarki ne ya kafa ta ba, to za ka samu wannan gwamnati tana goyon bayan masu aikata ɓanna. Kun gano wannan? To sana akwai malaman da za su riƙa nuna cewa wai suna Allah ne, amma an ka kalle su da kyau ba na Allah ba ne. Suna ƙoƙarin canza tsarin addini don ya daidai da wasu manufofi nasu, da wasu ra'ayoyi nasu, da wasu tsare-tsare nasu. To wannan Ibn Taimiyya ya tsaye ya ga cewa ya canza wannan al'amari ɗin. To canza wannan kuma to zai hana su ire-iren waɗannan malamai rawan gaban hantsi, wanda dama mafi yawancinsu su waɗanda suka yi da nan ne, can kuma to wannan sai yadda kuma ta yiwu. Kun gano wannan da kyau ko? To Ibn Taimiyya ya tsayi wajen yakan waɗannan da fallasa asirinsu da daidaita abubuwan da suke yi wanda ba daidai ba, wanda ya haifar mai matsaloli da yawa. A karatun da ya gabata mun ɗauko bayanai dangane da su wane ne mulhidun, sannan menene ilhadi, su wane ne almufsidun, sannan menene ifsadi. To mun kwana a inda malam ya ɗauko mana bayani a cikin littafin Almufassal fi raddi ala shubahati a ada'il Islam. Wannan littafi an rubuta shi domin ya bayani dalla-dalla domin mai da martani dangane da shubuhohi da makiya musulunci suke ƙoƙarin kawowa. Duk mutumin da yake son ya fada da addini, makamin farko da yake ɗauka ya tankari addinin da shi gadan-gadan shine makami na yada shubuha. Kun gane? Idan ya zare ma al'umma ganin daraja da mutunci da kiman wajen, ko da ko mutum ne aka zubar mai da wannan, to yaƙin zai yi sauri. Lokacin da kafirai suke son su fada da annabi, sun riƙa ƙirƙiran abubuwa iri-iri suna ce mashi. Ƙarshe har suka ƙirƙiri ƙazafi suka danganta ma matan shi. Duk waɗannan shubuhat maƙiya musulunci na ciki da na waje suna amfani da su domin cimma wasu manufofi nasu ne. Shi ne aka rubuta littafi musamman domin fallasa irin waɗannan shubuhohi, domin al'umma su ankare dangane da makircin ire-iren waɗancan makiya musulunci, ko da ko sun sa rigan musuluncin ne. A cikin mujalladi na 7, shafi na 385, malamin ya ce wa qama ba'adu ta'inina min al-mu'asirina bi hilatin jadida li ibtalin nusus. Mala yake cewa waɗanda ke ƙoƙarin kullum kullum dai su su yi suka dangane da abin da ya shafi addini a fakaice ko kai tsaye, ko su yi suka dangane da rijalid dini waɗanda suka tsaye wajen karantar da addinin ko taimakon addinin ko koyon addinin, amma a bisa manufan da ba su suka tsara ba. To suna ƙoƙarin sukansu ne. Sai mala ya ce minal mu'asirin, daga cikin 'yan zamani, shubuhohi da ƙoƙarin suka da ƙoƙarin ɓatanci da ruguza tsarin addini wanda aka gada tintintintini, wannan sanannen al'amari ne. To amma 'yan zamani Waɗanda ake rayuwa yanzu da su, to suna da wasu irin salo iri-iri da suke amfani da wajen su ga sun kwantar da wannan addini a tunaninsu da kuma riyawansu. Mala ya ce sun zo bihilatin jadidatin, da wata sabuwar dabara ful, li'ibtalin nusus, saboda su ɓata nassoshi. Ku kun san irin yadda muka fara ɗauko maganganun da su Abu Rayya suke wajen su ga sun ɓata hadisi kaza, sun ce ma ba ma'anan shi ba kenan, ai ma ruwayan kaza, ai ma ga kaza da kaza da suka zo da shi. Nassin da ya tabbata daga Annabi, malaman farko suke sharhi, suke bayani, sai a ƙoƙari a nuna maka wannan duk shirme ne, ai ma ba haka ba ne, ai ga ma yanda yake. Yadda da namu yau, su ko na malaman farko kai watsi da shi. Kun ga wannan shine bid'an da 'yan zamani a yau suka shigo da shi domin suka da kuma ɓata nassoshi. A yi ƙoƙari a sa ma ɗalibai da waɗanda so suke kawai su bauta ma Allah, su ba so suke zama malamai ba, su dai su ibada suka da imani, a sa musu shakka, a sa musu shubuha dangane da abin da tuni ya tabbata shi ya inganta wajen gudanar da tsarin addini. Wannan shine dabaran 'yan zamani. Mala ya ce fa'akhadu yabhathuna fi kutubi ahlil ilmi. Za ga irin waɗannan sun kutsa cikin littattafan manya-manyan malamai ala madakhalin yalja'u minhu ila isqatil amali bi kitabillah. Za ga sun ɗibo wasu ayoyi, suna ƙoƙarin zabtare hukuncin waɗannan ayoyin da abin da ayoyin suke karantarwa, domin a waye gari mutane sun daina aiki da abin da ayoyin ke karantarwa, sai su koma suna amfani da ra'ayoyin da aka gina su. Wa ibtalin nusus, da ɓata nassin da ma'anan nassin a irin abin da su suke gaya wa mutane wanda ya daidai da san ran mutanen. Kuna gane wannan da kyau ko? Za su shiga cikin nassin, za su kutsa cikin ƙa'idoji na usul, sai su jujjuya abubuwan, sai ka ga ga aya ka ji ta a cikin Alkur'ani, ga ma'ananta da Annabi da sahabbai suka bata. Yau sai wani wanda ya naɗa kanshi malami sai ya zo ya ce maka ai ma ba ma'ananta ba kenan, ya kawo maka ƙa'idojin ya ɓata su. Cin da kai ba malami ba ne, mai saurare ne kawai, ba za ka fahimci haƙiƙanin yadda al'amarin yake ba, sai ka raka, kafin a kai ko'ina ya gama ɓatar da kai. An gane wannan da kyau ko? Mala ya ce fawajadu ƙa'idatun min ƙawa'idi tafsiri lil ulama. Irin waɗannan maɓannata sai suka carab suka cafke wata ƙa'ida daga cikin ƙawa'id na usulul tafsir wanda malamai suka assala, wanda fiha ƙaulan. Ita wannan ƙa'ida tana da zantuttuka guda biyu. Fa akhadhul qawla ad-da'if minhuma, sai suka ɗauki maganan da ke da rauni daga cikin maganganun guda biyu, sai suka yi ƙoƙarin shahara magana. Wal mukhalif lima alaihi jumhur, domin su haifar da saɓani ko su ƙoƙarin saɓawa ga abin da mafi yawancin malamai suke a kai. Li'annahum zannu annahu yakhdimu aghradahum, domin su a zatansu in sun yi haka to wannan zai taimaka ma manufansu da abin da suke a kan shi. Mala ya ce wa hazil ƙa'ida, ita wannan ƙa'ida hiya, bari ku ji wannan kawai mun kawo ne ala sabilil misal, dan abu ga misali, dan ba wannan abu muke tattaunawa ba. Amma ba wata ƙa'ida, ba wani aya ko hadisi ko wani jawabi na malaman fikihu ko malaman tafsiri ko malaman aƙida wanda waɗannan maɓannatan ba su shiga sun fita sun ɓata shi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma jahilai Da waɗanda suke son ilimi, to gaba ɗaya an gama kiɗima kansu, sun ɗauki irin waɗannan mutanen su malamai ne. To irinsu ne Ibn Taimiyya ya daren ma, ya ƙoƙarin maido su kan saiti, ya ɗora su a kan layi. Kun gane? To su waɗannan ne su ake ce ma almubtiluna, su ake ce ma almulhiduna, su ake ce ma almufsiduna. Komi su ɓata, su rikita komi, addini ya lalace. To a lokacin da za ka yi ƙoƙarin bayyana ma al'umma wannan abin da suke a kai ba daidai ba ne, to a lokaci ɗaya su kuma za su yi ƙoƙarin kare mutuncin kansu da dawo da martaban kansu akan kar a kalle su a matsayin fa su ba malamai ne masu bincike ba. Wannan ya haifar da suka riƙa shiga suna fita, suna ma Ibn Taimiyya sharri da ƙage, cin mutunci da yarfe, har ya kai ga abin da ya faru da shi ya faru da shi. Ana ganewa? Mala ce ita wannan ka'ida ita ce al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ana lura da umumin lafzi ne, ba nassin ya sauka don waye ba. Misali, Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salol da tawagan shi su ne suka ƙirƙiri ƙazafi ga Sayyida Aisha, wanda ya sa Allah maɗaukin sarki ya saukar da ayoyin Suratul Nuri. To shin yanzu waɗancan ayoyi na Suratul Nuri sun shafi Aisha ne kaɗai da Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salol da 'yan tawagan shi, ko kuwa sun shafi duk wanda nan gaba aka yi maƙazafi da wanda ya ƙazafin? To a ƙa'ida sai a ce al'ibratu bi umumin lafzi, duk wanda ya anko da irin abin da su Abdullahi ɗan Ubayyi suka yi, to ya shiga ciki. Mun gano wannan? Sannan wanda aka yarfa ma irin abin da ɗan Salula ya yarfa ma Aisha, to shi ma waɗannan ayoyin za su kawo mai agaji su ba shi kariya. Shine al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Kun gano wannan? Haka ka ba Alƙur'ani, duk sanda wata ƙadiyya daga cikin ƙadaya suka taso, in irin wannan ya maimaita a wani zamani, a yanzu ne ko can ƙarshen duniya ne ko ma yaushe ne, to nassin da ya faru zamanin Annabi, wannan nassin za a ɗauko a hukunta wannan abin da shi. Shine malaman tafsiri suka ce al'ibratu, abin lurai a wannan harka shine umumun lafzi. Kun gane wannan? Menene gamamman lafazin? Wannan abin ya shiga ciki, e to da shi yake yi, la bi khususus sabab. Misali, haula to amman fa ishara.